Yanzu ba za ki daina kukan ba akan wannan matsiyacin yaron?
Wallahi Umma, ba zan iya ba. Ba zan iya hana zuciyata kuka ba. Duk a dalilina ne ya shiga wannan matsala.
Duk ba wannan ba. Na ji ni ne zan biya kuɗin asibiti na aikin da za a yi wa Lailu. To amma ke sai ki fara tunanin yadda rayuwanki za ta kasance ba tare da shi ba.
Ban gane ba, baba.
Saboda likitoci sun tabbatar mana cewa mai yiwuwa zai iya samun matsala a kwakwalwan shi bayan an gama wannan aikin.
Babu abin da zai same shi, Abba. Dan Allah dan Annabi ku yi mishi addu'a kawai da fatan samun lafiya, fata na gari.
Ke Amira, ki dawo da ainihin tunaninki wanda yake so ya kubuce miki. Ki natsu, ki dawo ki saurari abin da batun da zan faɗa miki.
Ina jinka, ina jinka, hankalina da tunanina duk yana wurinka.
Ba zai taɓa yiwuwa ba ki yi rayuwa da mahaukaci kawai saboda soyayya, sai ki ɓata rayuwanki gaba ɗaya. Don me?
Wallahi ba zan iya ba.
Ya zama dole ki rabu da shi, rabuwa har abada.
Bari ki ji da kyau, ba za mu taɓa yadda ki salwantar da rayuwarki tun da ƙuruciyarki ba, ba zai yiwu ba.
Amma Momi, a bari a gama aikin a gani mana tukunna kafin a yanke mishi.
Rufe min baki, mai taurin kai kawai. Ana faɗa kina ba da amsa.
Ranki ya daɗe. Kai, ranki ya daɗe. Da kin san inda kayan nan yake zama a jikinki, da masu ɗinkinan da suka ɗinka miki ma da kin ƙara musu kuɗi. Na san kina jiran martani ne daga wajena, kawai na ga kin mun kyau ne shi sa na ce ya kamata in faɗa miki ki sani.
Ka bar wasa, idan ma kana tunanin na manta maganan da muke akan waɗancan mutanen ne, to ban manta ba. Sai ka ansa mini.
Wai ranki daɗe, ke baki da mantuwa ne?
Bana da shi.
Amma wannan halin naki shi yake birge ni, ranki daɗe. Kin fa san me kike so. Kin san tsarin ki, kin san komai. Ya kamata dai ki fara duba wasu abubuwa, ana uzuri, ana haƙuri, ana duba lamarin rayuwa, ranki ya daɗe.
Dalilin hakan ne baka bani ba.
Dalili?
Sai na dawo.
To ranki daɗe. In buɗe miki motar ne?
To jama'a, marhaba bikum. Wato da fatan kun ji daɗin kaɗan daga cikin episode 6 da kuka kalla. Mai zafi ne fa. Wallahi mai zafi ne. Wato baba, ko da yake kafin mu tsindima cikin shirin gadan-gadan, bari mu yi abin da muka saba, in ɗan karanto kaɗan daga cikin comment, wato saƙonnin masu kallon mu da muka samu a episode 5 wanda ya gabata. Da farko dai sunana Kamilu Ibrahim Fage, wanda kuka fi sani da Ɗan Hausa. Darakta kuma jagoran shahararren shirin kuna Wata Shida. A gefe na akwai babanmu Hayatuddin Yakubu, wanda muke kira da Baba Hayatu, kuma shugaban gungun kamfanin Alhayat International Goron Dutse. Wato baba, comment ɗinmu na farko ya fito ne daga hannun Daga nan muka samu Hussaini Abdulmajid ya ce, "Wow, masha Allah, masiba ko." Sai Aminu Habibu ya ce, "A gaskiya Wata Shida ya cika, ya shiga kaina baki ɗaya. Allah ya ƙara basira, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama." Daga nan sai muka samu a Bibi Alkali ya ce, "Masha Allah, labarin yana ƙayatarwa. Kuskuren da ni na gani shine bai kamata a ce Babawo bai ga Shatu ba, saboda daga inda yake tsaye zai iya hangenta." Daga nan sai muka samu Muhammadu Adam ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, godiya a gare ku, Allah ya ƙara Annabi daraja sallallahu alaihi wasallama." Daga nan sai Ibrahim Siraj ya ce, "A 2025 ɗin nan Wata Shida shine cat, I love this series more." Daga nan sai muka samu Abubakar Abba ya ce, "Alhamdulillah, Allah abun godiya, wasa na kyau sosai, Allah ya ƙara basira, ƴan uwa musulmi gaba ɗaya Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya." Sai Nafi'u Abdullahi Umaru wanda ya ce, "Masha Allah, ingantaccen labari, an excellent story, ina muku fatan alkhairi." Daga nan sai muka samu UN non 11 ya ce, "Akwai ƙura, Allah ya kai mu next week dare da lafiya." Sai ya tagging ɗin cikin fim ɗin ya ce a Awa 1 da minti 13 da sakan 51, wato a nan ne ya ga cewa akwai wannan kura. Ganin sai Mubarak Lawan Umar ya ce, "Masha Allah, watching from Osun State, alhamdulillah, Allah ya ƙara basira." Ali Kano ya ce, "Wato gaskiya daraktan kunnan kullum kana tafiya da ni, ina son ka sosai." Ni ma to ina son ka, Ali Kano. Daga nan sai Bakira Abubakar Yusuf ta ce, "Wow, masha Allah, gaskiya fim ɗin nan yayi matuƙar ƙayatarwa, musamman wajen da aka ƙara gabatar da Lailu da wani salo na nuna mutuncin ya mace." Daga nan sai muka samu Salim na Annabi Ambato ya ce, "Kai, masha Allah, na ji daɗi sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Daga nan sai muka samu wani da sunan Larabci ya ce Muyiddin Qasim ya ce, "The first sweet movie I watch in my life. Do you want to know what this movie is? It is the movie of the month of June. I love you for the sake of God, my brothers, Hausa people." Daga nan sai muka samu Sadiq Bala Fim ya ce, wato a wannan episode akwai aya ta Ubangiji tabbatacciya. Allah shi ke fitar da rayayye daga jikin matacce, kuma ya fitar da matacce daga jikin rayayye.
To, saƙonni kenan daga masu kallon mu, baba. Wato mutane suna ƙara dafifi, suna ƙara yaba, abin yana burge ni, ina yin nishaɗi, ina jin daɗi. Tunda wato ba ƙaramin abu ba ne ka yi abu kuma mutane su kalla, su yaba, har su gaya maka yaba wasu da shawarwarinsu da abin da suke ganin a gyara. Menene saƙonka na farko a wannan rana, baba? Kar ka manta a episode ɗin nan da ya gabata mutane sun ga yadda muka gabatar da sabuwar karakta Amira da kuma Lailu. Baba, gare ka.
To jama'a, kamar yadda dai kuka sani cewar wannan ƙwarin gwiwa da kuke ƙara mana, abin da darakto yake faɗa, irin jin daɗin da yake yi, irin yadda mutane suka karɓa abin. Jin daɗin fa da ya ɗin nan, haka duka zuciyoyinmu suke. Ni da nake matsayin mashiryin wannan shiri mai suna Wata Shida, ina jin na ma fi shi jin daɗi. Saboda a yanzu kun kalli karakter da muka shigo da su, wasu mutane guda biyu, Lailu and Amira. Tofa Lailu and Amira wata soyayya ce, wata irin tafiya ce wacce kalarta daban ce. Kalar wannan tafiyar sai mutumin da ya tsaya ya yi nazari sosai akan abin da yake faruwa. Saboda baya da za a ce ma wannan kyakkyawar yarinya 'yar gidan mai kuɗi ta zo tana soyayya da ɗan gidan talaka, kuma ɗan gidan talakan nan wane ne?
Mahaukaci.
Kuma mahaukaci. Yanzu kuna kallon soyayyar mai hankali da mahaukaci, ya kuke kallonta, ya kuka ganta, kuma ya za ku iya ba da wani labari ko wani tunani a kanta? Lalle dai muna son ku ci gaba da bin mu a wannan fim ɗin na Wata Shida, kuma za ku ga yadda za mu kawo muku wasu abubuwan da dai ba zan ce muku za mu warware ba. Za dai mu ci gaba da kawo muku har da kanku sai kun warware wannan kullun da muka kulle. A Wata Shida.
To baba, mun samu wani comment wanda yake cewa shi an gama burge sa a wato kawo Lailu da Amira, har ma yana cewa ina ma zai iya ganin ka da yayi maka kyauta. So daga cikin wato kawo Lailu da Amira, menene abin da ya fi wahalar da kai a matsayinka na mashiryin wannan shiri?
So Lailu da Amira, idan kuka kalle su, kowane za ku ga cewar babban jarumi ne. Kuma wannan haɗuwar, ina jin tun da ake a cikin Kannywood ma ba a taɓa haɗa ta ba. Ni kuma a wannan lokacin sai na ce, kai, wai ina wannan Lailin ne, ina wannan Amira ne, ya sunansu ne, wani da wance da wance da wance, kai ku zo sai mun haɗa ku a wannan aikin. Ba su da time, mutane ne masu ayyuka. In kuka kalli waye da waye ɗin nan, za ku gansu masu ayyuka ne, amma sai da muka ƙoƙari muka haɗa su guri ɗaya. Wajen haɗa su guri ɗaya ɗin nan fa sai majajirci, Allah, sai majajirci.
To baba, bari mu ɗan ƙara leƙawa. Comment ɗinmu na gaba ya fito ne daga hannun
Daga nan sai muka samu a Safano Loba wanda ya ce, "Oyoyo, muna godiya, Allah ya ƙara annabi daraja sallallahu alaihi wasallama." Daga nan sai muka samu Tela Abdu wanda ya ce, "Alhamdulillah, Wata Shida yana matuƙar ƙayatar da ni sosai. Raba Gardama a nan kana yunƙurin raba gardama, gaskiya wasan ka yana kyau." Muka samu a Adiza Muhammad ta ce, "Masha Allah, I really enjoyed today's episode, watching from Spain. Alhamdulillah, keep it up, my people." Sai kuma Bala Ali Ido ya ce, "Best among the best movie, I can't wait." Sai baban gida Sani Abdullahi ya ce, "Wow, what an amazing movie, masha Allah, gaskiya wannan fim duniya ne. From one to last minute of the movie is interesting." Daga nan sai Aminu Kalis Ibrahim ya ce, "Masha Allah, gaskiya episode 5 ɗin nan yafi na huɗu, haka na huɗu yafi na uku, haka na uku yafi na biyu, na biyun ma shi ma yafi na ɗaya. Kai, abin dai ba a magana, kowane episode na fin na bayansa kyau." Daga nan sai muka samu Abdul Abubakar ya ce, "Gaskiya Ɗahir duniya ne, irin mutumin da nake so na zama rayuwata kenan. God willing, one day muna ƙara jin daɗi." Daga nan sai muka samu Aisha Isyaka ta ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara wa annabi daraja sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ji daɗin kallon episode ɗin nan ya min like, sannan yau ya kuma yi wa annabi salati."
Daga nan sai muka samu Malam Musa wanda ya ce, amma har da hauka abin naku. Daga nan sai muka samu Fatim Rajab ya ce, idan wajen da aka ce ka yi haƙuri mijina ya burge ka, kamar like. Daga nan sai muka samu Suleiman Nu ya ce, gaba dai gaba dai fim ɗin Wata Shida, ina jin daɗin karanta comment da kuke yi, Allah ya ƙara lafiya da basira. Daga nan sai ɗaya Umar ya ce, dan Allah kada ku cire Maryam a cikin wasan nan. Sai Suleiman Jato ya ce, masha Allah, kai wannan fim to dai wallahi abin akwai burgewa. Hamisu Usman ya ce, kai shirin nan ya taimaka, Allah ya ƙara na daraja. Daga nan sai Ramaisa Sani Ɗanladi ta ce, gaskiya ne kun yi ƙoƙari sosai. Daga Kabiru Biya Tripoli, masha Allah, Allah sa mu dace, muna jiran ku. Muhammadu shi kuma cewa ɗan Hausa sak. Daga nan Ɗahar Ahmed ya ce, masha Allah, na ji daɗi sosai wallahi, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira. Daga nan sai Ummu Khadija ta ce, gaskiya ya kamata ku gyara season na gaba, za su yi ta saka kaya iri ɗaya. To wannan magana ta kaya mun ganta da yawa, kuma muna tabbatar muku da cewa a rana ɗaya ake yin wannan episode, shi yasa kuka ga ba a canja kaya ba. Daga nan sai muka samu Hamisu Sani ya ce, my love, Wata Shida fim yayi kyau sosai. Daga nan sai Iliya Kanta ya ce, wato gaskiya wannan shiri na Wata Shida yayi min daɗi sosai, wanda ya yi masa daɗi ya min like.
To baba, comment suna ƙara zafi. Wato kana ganin a wannan wata Aisha ɗazu da na ga comment ɗinta wadda take tabbatar da cewa ita fa yanzu ta gyara zama, kuma tana ganin cewa kwana 7 ya mata nisa ga ganin episode na shida domin ta ga ƙulla ƙullar da aka ƙulla. Wato kuma satin da ya gabata mun samu kira daga masu kallo wanda suke kira ga mashiryin shirin nan da cewa ina ma ka kawo sabon salo, abin da ba su saba gani ba. Kusan sai a DSTV ne ake ganin sabon fim kullum da kullum, amma a Kannywood mu nan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ba a saba gani ba, duk sati ne. Shin da ka tsaya kai nazari a cikin wannan sati ɗin, akwai yiwuwar za ka ci gaba da kawo Wata Shida a duk sati sau biyun, ko kuma a'a dai akwai ɗan sauran lokaci?
To jama'a dai, shi abin da yake faruwa kuke kallon muke iya saka muku shi a sati. Kun san jiki da jini, kuma mutanen da suke ake taruwa ake yin wannan aikin ba iya ni da mai bada umarnin wannan shirin ba ne. Akwai su kansu ma'aikatan da suke cikin wannan tim ɗin da ake yin aikin nan da su, akwai kuma su kansu jaruman da ake aiki da su, akwai ma'aikata wanda su a ɓoye suke ma, wanda ma ba ku san su ba. Kila in ma ba mai karanta farkon fim ba, ba ma ya sanin su waye su. Dole kowanne jiki ne da jini, amma fa duka wannan abun ba zai gagare mu ba. Bara in gaya muku, ba zai gagare mu ba, za mu iya kawo muku wannan shirin a kullum ma idan kuna buƙata, amma fa sai da haɗin kan irin wa'innan kamfanonin.
Eh, a ci gaba da siyan data a kamfanin Ranonet.
wannan kamfanonin da kuke kallon datar Ranar Net da sauran kamfanonin da suke abin nan, su ne fa suke ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen samar muku da irin wa'innan abubuwan. Idan kuna kallon mu ci gaba da kawo muku wannan fim ɗin a kullum ne ma, to kowa muna buƙatar ya kawo mana talla, kuma tallan nan da za mu iya ƙaruwa da shi. A wannan tallan ne za mu rinka fitar da wannan kuɗaɗen da muke yin wannan aiki har mu ma mu ƙaru. Wannan ɗan rarramewa da kuke kallo a jikina, ku ga ta ɗan yi ƙiba, jama'a.
Masha Allah, wato baba, bari mu ƙara koma ga comment. Comment ɗinmu na gaba ya fito ne daga hannun
Umar Faruk Usman 3649 ya ce, I like this Gwaggo Citta. She can act very well. She behaves like my mother in real life. Musa Ɗan Shehu ya ce, wanda yarda takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa, to ya yi min like. Muka samu Sani Sha'aibu 7181 wanda ya ce, ni ma dai yau na ci albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a yi mini like. Sannan sai Salisu Sabiu, Allah ka taimaki Falasɗinawa da duk musulman duniya baki ɗaya, duk na Annabi ya ce amin. Maimuna Imrana ta ce, wai waye a nan Babawo ke burge shi? Da Allah ya danna min like, cikin sauƙi yake gudanar da harkar shi. Abubakar Sani ya ce, dan Allah oga darakto, ya kamata a rage talla a cikin wannan fim saboda daɗinsa, shawara ce ba umarni ba. A yanzu dai ina matuƙar tabbatar muku da cewa ni masoyin Wata Shida ne. Daga nan sai Mubarak Muttaka ya ce, ya Allah ka faranta wa duk zuciyar da ke ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai muka samu Amira Arashi ta ce, a watching from Saudi Arabia, gaskiya muna jin daɗin shirin nan, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani kuma a wani mai suna Smart Osis H ya ce, duk wanda jakar Gwaggwa ta bawa dariya ya danna min like. Hauwa Umar ta ce, duk wanda Babawo yake burge shi da wanda sin ɗin waƙar nan ya bawa dariya ya danna min like. Amira kin tuta da baki gaji da Lailu ba. Sannan sai muka samu Sagir wanda ya ce, gaskiya ina matuƙar jin daɗin wannan fim ɗin na Wata Shida, kuma a gani na baya da tamka duk season ɗin Kano, dan Allah wanda ya yarda da haka ya yi min like. Sannan sai muka samu a Jamsi Baby wadda ta ce, duk wanda ya da series ɗin nan babu na biyunsa of this year, to ya danna gwala min like, one love Wata Shida. Sannan sai Abdulmajid Sirajo ya ce, Allah ka azarta iyayenmu zuwa hajji.
Da mu da 'yan uwa musulmi. Wanda ya ji daɗin wannan addu'a ya yi min like. Daga nan sai muka samu BB Jafar TV 4341 wanda ya ce Wata Shida, duk wanda ya yarda wannan fim ɗin ya fi kowane fim tashi a Kannywood ya yi min like.
To baba, bayan Lailu da Amira, sai kuma masu kallo kwatsam suka wayi gari suka ga sabuwar character, ma'ana sabon mutum, shi ma an ƙara gabatar da shi. Kuma ga dukkanin alamu wannan mutumin, ko kuma in ce wannan matar, mata ce mai ƙarfin gaske, wato Gwaggwo Citta. Gwaggwo Citta ta shigo gidan da niyyar ta ci gaba da sa ido a kan Zara da Samir, domin su na kowa suna zargin cewa a wannan aure fa akwai wani ƙulli warwararre wanda suke son su gano ta ƙarƙashin ƙasa. Kuma Gwaggwo Citta ta shigo kuma ta ƙoƙarta kuma ta baza capacity. Wato baba, me zaka ce game da karaktan nan ita ta Gwaggwo Citta?
To ita karakter Gwaggwo Citta, idan kuka kalli karakter Gwaggwo Citta, wato ita Gwaggwo Citta wata babban mata ce kuma dattijuwa mai ilimi, mai natsuwa.
Na rayuwa. Ƙwarai kuwa.
Idan ta zo akan abu, komai abin da aka in ma an masa kumbiya kumbiya, to ita Gwaggwo Citta fa ta san inda za ta warware shi.
Za ta gano.
Amma fa Gwaggwo Citta mace ce irin mutanen nan masu hankali, kuma mace ce wacce take duk abin da za ta yi akan gaskiya take. Kamar saƙon da nake yawan gaya muku akan wannan fim ɗin namu na Wata Shida, to Gwaggwo Citta tana da irinsa. Akwai wani abu da saƙonmu da muke so kowa ya riƙe kuma shine duk abin da ka san idan an yi maka a rayuwa ba za ka ji daɗi ba, to ka kai wa wani. Wannan saƙon ka ji a jikinka, in dai na ce ba na ɗauki wannan ruwan in shanye shi, amma fa ba nawa ba ne, amma fa idan mai ruwan nan ya gani ba zai ji daɗin abin da na yi masa ba, so ni ma bai kamata ni ma in masa ba. To haka ya kamata wannan saƙon ya je a zuciyar kowa. To haka Gwaggwo Citta take.
To baba ya tabbatar da wani babban saƙo ga masu kallon mu da kuma al'ummar duniya gaba ɗaya.
Haka kuma wannan labari namu yake.
Saƙon shine abin da baka so a maka kada ka yi wa wani. Wannan ina tabbatar muku da cewa hanya ce ta zama lafiya, kuma wato ka huta ka hutar. Eh, in ka huta
kuma ka hutar. Kaga shi kenan.
Kenan rayuwa ta ci gaba. To baba, saƙonmu na gaba ya fito ne daga hannun
Daga nan sai muka samu Aisha Muhammad ta ce kai, duk wanda ya yi dariya a wurin da Ɗahir ya yi waƙa ya min like. Gaskiya wannan fim ɗin yana ba da citta sosai fa. Daga nan sai muka samu Muhammad Mustach wanda ya ce gaskiya na jima ban samu fim ɗin da yake matuƙar ƙayatar da ni ba kamar Wata Shida, one love. Daga nan sai muka samu Awwal Umma ya ce gaskiya muna farin ciki sosai a yanda suka samu farin ciki, Allah kai ma ka sa musu farin ciki mai ɗorewa. Daga nan sai muka samu a Wasila Idris wadda ta ce masha Allah, alhamdulillah, wai ni kam wata data ake amfani da ita a Najeriya, kullum sabuwar data ake talla, ni dai a duniya to mi wa Annabi salati. Daga nan sai muka samu Isa Kadir ya ce dan Allah Wata Shida din yaushe da yaushe suke sakawa? To ranar Laraba ne ƙarfe 8 a tashar mu ta Muryar Hausa TV. Daga nan kuma sai Gida da Halimatu ta ce gaskiya wannan film season barka, amma dan Allah a rage talla dan a dinga inganta shi. Daga nan sai muka samu Abdul Yunus ya ce gaskiya a ɗauke mana Gwaggwo daga gidan nan domin tana takura mana. Daga nan sai muka samu Hamza Musa ya ce masha Allah, muna jin daɗin fim ɗin nan, amma tallace-tallace sun fara yin yawa, haba. Daga nan sai muka samu Hassan Musa Sango ya ce yau kam na yi murmushi, Allah ya ƙara basira, can't wait for next episode. Daga nan sai muka samu Sagir Fatahi ya ce alhamdulillah, masha Allah, Allah ya sa mu tashi a tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Daga nan sai muka samu Abdulmajid Siraja ya ce gaskiya Wata Shida duniya ne, Allah ya ƙara basira da fasaha. Daga nan sai muka samu Abubakar Sadiq wanda ya ce wato clearly aka nuna wayan Zara ya gaza akan na Ɗahiru, maimakon ta tambaye shi inda ya je sai ta bashi tatar amsa da dakatar da shi ta tambaye shi. Daga nan sai muka samu Mansur Bali ya ce Allah ya ƙara wa darakta lafiya. Sai kuma Mr. M Rasta Mahadi Sani ya ce masha Allah, gaskiya na jima ban ga series da yake burge ni wanda yake da daɗi irin wannan ba, Allah ya ƙara basira.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Baba, a cliffhanger ta episode 5, ma'ana sin fitowa ta ƙarshe a episode 5.
Ta ƙarshe.
Na ga masu comment da yawa da suke faɗar cewa Ɗahiru ya ɗau wuƙa ya firgita Kulu 'yar aiki. Me za ka yi ƙarin bayani?
To ai To ai ni ko ni nan da kuke kallo na da na zauna ma na shirya wannan shirin, kun san aka ce muku mashiri irin komai ya sani. Ana zuwa wajen wukan nan sani ma kawai na ji gabana ya faɗi. A magana ta dan Allah, ni ma gabana ya faɗi. Amma ba har yanzu ban san me zai faru a gaba ba. Ina gaya muku.
To baba ya yi abin da ake cewa kinaya. Kuma wato ya ƙara tura ku ga episode na 6 ɗin nan da zai zo ranar Laraba ƙarfe 8 na dare a zazzafar tashar mu ta Muryar Hausa TV. Sannan kar ku manta, shirin kuma yana zuwa gare ku a tashar talabijin ta Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare. Ku biyo mu a episode na 6 da zai zo muku wannan Larabar mai zuwa insha Allah, domin ganin sabon kafci. Ya aka yi ma aka haihu a ragaya? Wane ne Lailu? Ta ina aka fara? Me ya faru? Ya wace ce Amira? Ya aka yi ta shigo? Menene mafari? Menene a ƙarƙashin ƙasa? Yaya makomar Ɗahiru da Zara a cikin gida yayin da Gwaggo Citta ta musu zuru da namujiya? Kuma babu sani babu sabo, aikin da ta zo yi shi take yi.
Sai ta yi. Sai ta yi. Ai aikin da ta zo yi ɗin nan shi za ta yi.
Eh, sai ta yi. Sai ta yi.
Kuma ina gaya muku, za ku sha mamaki. Za ku sha mamaki. Kamar ina nake ƙara gaya muku yanzu ma zan ƙara gaya muku, a tsaye muke, a tsaye muke tsayin tsayin daka, sai mun samu muku da abin da kuke buƙata in Allah yadda. Kuma ba ma fatan mu tsaya, amma ba za mu tsaya din ba a yadda muke so mu samar da abin da muke buƙata sai da taimakon ku. Taimakon ku shine ku ci gaba da kallon mu, ku ci gaba da yi mana addu'o'i, ku ci gaba da ba mu shawarwari. Duk irin shawarar da kuka ba mu za mu karɓa. Kawai abin da ba ma buƙata cin mutunci, cin mutuncin kuma da bashi da hujja. Dan Allah kowa ya kiyaye.
Saƙo.
Sannan ina da wani sako da nake so zan bayar ga al'umma da suke zuwa 'yan midiya kenan.
Na'am, na'am, na'am.
Akwai masu harkar Facebook, Instagram da wannan TikTok da sauran gurare. A gaskiya jama'a, gaskiya jama'a, ku ji tsoron Allah. Wanda kuke ɗaukar kayan mu kuke mana raga-raga da shi a gurare, wannan abin da kuke mana karya mu kuke yi. Ba za mu ji daɗin wannan abin da kuke mana ba, domin yi mana wannan abin zalunci ne. Shi kuma duk mutumin da ya yi abin da yake zalunci, kun ga Allah zai iya kama shi. Dan Allah muna roƙonku, dan Allah ku daina, dan Allah ku daina, dan Allah ku daina.
Yawwa, to ka wannan ba shawara ce mai kyau ai baba. Kamar abu ne wanda ba naka ba, wani ya aji ya zo ya masa fenti, ya ƙawata abin nan, ya kashe masa kuɗi, kai kuma kawai ka ɗauka ka dinga amfani da shi, ba daidai ba ne. Wata 6 mallaki ne kaɗai na kamfanin Alhayat International Goron Dutse. Ba a yarda ba kuma ba a sahalewa wani sarrafa sa ko ɗaukansa ko ta'ammali da shi ta kowace siga, ta kowace manufa, ba tare da sahalewar mamallakin wannan shiri Baba Hayatu ba. Jama'a a taimaka mana a daina daddatsa fim ɗin, a daina kacaccala shi, ana wulaƙanta shi, ana tura shi inda bai kamata ya je ba, kuma ba tare da hanyar da ya kamata ba. A sani cewa shi kansa mai fim ɗin ya zuba kuɗaɗe ne wanda ya biya kowa da kowa, har da ni a ciki. Kowa sai da aka biya sa. A ɗauko kaza da waɗanda za a biya wa kuɗin jirgi, da waɗanda za a kama ɗakin hotel idan kwana 40 za a yi yana ɗakin hotel. Hotel ɗin nan wani kullum ma 70,000 ne, wani kullum 100,000 ne. Iya hotel sai ga mutum an kashe mai miliyan 2 da mutum ɗaya. To kuma mutanen da suke cikin fim ɗin nan waɗanda ba 'yan Kano ba, ku auna, tunda a Kano muke ɗaukar fim ɗin. Za ku ga cewa kuɗi ne wanda ake narkawa. Miliyoyi ɗaruruwa ake yin abubuwan nan. Kuma kuke yaba kuke jin daɗi. To akwai inda ake mai da kuɗaɗen. Wannan yayyankawar da ake yi ake wulaƙanta fim ɗin kuma suna rage masa daraja a waɗancan wajajen inda mai fim yake mai da kuɗinsa. So ku taimaka, ku taimaka, akwai iya abin da aka yarda da shi a yi ta'ammali da shi na fim, ya daina wuce wannan ɗin. In ka ɗau abin da ba naka ba, kai ma ka sani. A yi haƙuri kamar yadda ya faɗa, a daina. To yanzu mun ƙarƙaro ƙarshe-ƙarshe, baba, menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga al'umma shine dai wannan abu na ɗin. Kun sani na gaya muku duk abin kuma da nake faɗa shine addu'a, addu'a, addu'a. Jama'a, ku ci gaba da yi mana addu'a. Ku Ku ci gaba da mana addu'a saboda muna kallon haske, muna kallon kuma farin ciki. Wannan yasa kuke kallon komai namu yake ɗagawa, kuma zai ci gaba da ɗagawa da yardar Allah ba tare da tsayawa ba, domin mu ba kuri ba komai. Addu'an nan taku ita muke buƙata. Ku taya mu da addu'a, jama'a.
Ƙofar mu a buɗe take koyaushe domin karɓar gyara, ƙorafi ko kuma yabawa. Ku ci gaba da turowa ta hanyoyin Facebook ɗinmu, nawa da na Baba Hayatu, ta hanyoyin Instagram ko kuma Twitter ko TikTok ɗin ma gaba ɗaya duk muna kai. Za ku ga handles ɗinmu suna nan. Wato ni ina amfani da Ɗan Hausa One, Baba Hayatu yana amfani da Hayatuddin Yakubu. Sannan kuma masu tallace-tallace su ma ba a bar su a baya ba. Za ku iya tuntuɓar mu koyaushe a email ɗina directly, danhausang@gmail.com. Mu naku ne, ku namu ne. Mun shirya tsab domin ci gaba da nishaɗantar da ku, kuma ba za mu ja da baya ba. Marhaban bikum. Baba.
Salamu alaikum.
Wata 6.
Wata 6.
Wata 6.
Wata 6.
Na'am.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Ranonet, Ranonet.
Ranonet sun kware ne.
Ranonet, Ranonet.
Babban kai kai baban su ne.
Ranonet, Ranonet.
Koman kaya wuce nasu ne.
Ranonet, Ranonet.
Original gangariya, Ranonet kun gagara. Kowa ya jaraba, a rada sai ya zo ya yi tambaya. Shi ilimi kogi, Ranonet masana ne kan software. Gogaggu ne sosai, sun yi fice kan harkar duniya. Datar tasu da ƙarfi za ta yi aiki wani injiniya. Tun daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
Ne kowa ek faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Renonet, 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 Renonet,
Ranonet gidan data. Gidan data.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.